السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأئذ أبسم بالله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا وسيدنا وقدوتنا محمد بن عبد الله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين، وأفضلهم أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعلى زوجاته أمهات المؤمنين نانا خديجة وعائشة وحفصة وصفية وزينب وأم سلمة هند وجورية وسودة وماريا، ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد. ‘Yan uwa musulmi, barkanmu da safiyar Lahadi 14 ga watan Ramadan, bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445, 24 ga watan March miladiya 2024. Muna roƙon Allah ta'ala ka sanya wa rayuwarmu albarka. Allah ka sanya wa ‘ya'yanmu da zuriyarmu albarka. Allah ka ba mu aminci a cikin wannan rayuwa da lokacin mutuwarmu da cikin kabarinmu da kuma gobe ƙiyama. Abin da ya fi ƙarfinmu, Allah ka fi ƙarfinsa. Abin da ya gagare mu, Allah ka yi mana maganinsa. Halin da ƙasarmu take cikin rashin tsaro da kisa da garkuwa da mutane da talauci da wahalar rayuwa, Allah ka mana ƙarshensa. ‘Yan uwanmu a ƙasan Palestine, Allah ka ba su nasara a kan Isra'ila. Allah ka karya Netanyahu da Biden. Allah ka nuna mana ƙarshensu. Idan ba manta ba, jiya mun kai ƙarshen aya ta 106 a cikin wannan sura mai albarka, faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala: wa akharuna murjauna li amrillahi. Ce akwai waɗansu mutane kuma an mai da al'amarinsu ana mayar da shi ne zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Imma yu'adhibuhum, ko dai in Allah ya ga dama ya azabtar da su da zunubin da suka aikata, wa imma yatubu alaihim, ko kuma ya karɓi tubansu. Wallahu alimun Hakim. Allah shine masani ga wanda ya cancanci a gafarta masa a karɓi tubansa, hakimin ko mai hikima wajen karɓan tuban ko kuma azabtar da wanda ya ga dama. Za mu tashi aya ta 107. Allahu tabaraka wa ta'ala ce: wallazina ittakhadhu masjidan diraran wa kufran wa tafriqan bainal mu'minin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذين اتخذوا مسجدا ضرارا وكفرا وتفريقا بين المؤمنين وتفريقا بين المؤمنين وإرصادا لمن حارب الله ورسوله من قبل وليحلفن إن أردنا إلا الحسنى والله يشهد إنهم لكاذبون.
Ayar da za a karanta aya ce da ke ɗauke da darussa masu yawa. Dalilin saukar wannan aya kuwa, akwai wani mutum daga cikin ƙabilar Khazraj. Mun san ƙabilu guda biyu a Madina, Al-Aus wal Khazraj. To shi wannan mutum ana kiran shi Abi Amir Ar-Rahib. Abi Amir Ar-Rahib. Me yasa ake ce masa Ar-Rahib? Saboda tun a jahiliya ya zama Kirista. Ya karanci Kiristanci da Yahudanci, ya ƙware, ya yi nisa a ciki. To saboda ilimin da yake da shi, har ya kasance ƙabilarsa da sauran ƙabilun suna girmama shi. Ana ganin darajarsa, ana ganin ƙimarsa. Ana cikin haka kwaram sai ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi hijira daga Makka zuwa Madina. At the same time, a ranar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam zai zo Madina, a ranar kuma ake ƙoƙarin naɗa Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ya zama shine shugaba a garin Makka. Duk da yana cikin ƙabilar Aus, amma suke faɗin a Madina, sorry, a Madina. Duk da yana cikin ƙabilan Aus, amma sai aka samu consensus cewa okay, to a naɗa shi ya zama sarki, ya zama shugaba na wannan ƙabilu na Larabawa. To ana cikin haka sai ga isowar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai mutanen Madina suka ce, to yaya za a yi a ce sarki daban kuma manzon Allah daban? Kamata ya mu miƙa wa manzon Allah ragamar jagorancin mu, al'amarin mu na addini da na duniya, kuma shine asalin abin da ke samar da al'umma ingantacciya. A duk sanda aka raba addini da duniya, bi ma'ana addini daban, politics daban, to al'umma ba za su taɓa gane kansu ba. Shi yasa muke cikin wannan hali. Da a ce yanzu misali shugaban ƙasa shine chief imam na National Mosque, kuma shine chief justice, to kaga al'amura za su tafi yadda ya kamata. Wannan shi ya saka tun daga zamanin ɗan Fodiyo har zuwa lokacin da Turawa suka yi mana ɓanna da aka rusa daula Usmaniya, duk sarkin da ya karɓo tuta to shine sarki, shine liman, kuma shine alƙali. Kaga yana da sulɗa a hannunsa, wannan shine sulɗa. Shi yasa ƙofar gidan kowane sarki na gargajiya a yanzu, inda sun kira kansu na gargajiya, zaka tara akwai masallacin Juma'a a Kano, a Katsina, a Sokoto, a ko'ina, sannan kuma akwai kotu, sannan kuma akwai gidan yari, prison. So ma'ana shine sarki shi ake kama koke, shi zai yi shari'a, shi zai ba da sallah, kuma shi ne zai sa a je a ɗaure mutum. Shi yasa za ga san a da akwai gidan yari, akwai yarin shi kansa. In an ce yari ana nufin mai tsaro, shine prison ward. To wannan shi yasa ake kiransa, gidansa ake kira gidan yari. To wannan tafiya da aka zo aka rusa ta, aka yi musulunci ɓanna, sai aka ragargaza wannan tsari, sai zama alƙali daban, sarki daban, liman daban, prison ma hukuma ce mai zaman kanta. Don haka ba mai iko da wani. Yanzu sarki bai da iko na ya ce a yi ko kar a yi. Aka ƙara raunana su. Duk wani sarki da ka sani yanzu, hatta sarkin Kano, hatta sarkin musulmi, duk wannan sanarwar watan da yake a constitution yana ƙarƙashin chairman na local government. A ƙa'ida na kaga ai iyakar ƙasƙanci kenan. A ƙa'idan constitution yana ƙarƙashin chairman na local government. So a ƙa'idan constitution bai da ikon tafiya sai da izinin chairman. To ina sarauta? Shine ɓannar da aka yi wa musulunci. To shi yasa su waɗannan Aus da Khazraj da suka hango irin wannan, sai suka ce, to me za a yi a ce ga sarki daban kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daban, spiritual leader daban, political leader daban? Wannan bai dace ba. Kamata ya mu miƙa wa manzon Allah ragamar mu spiritually, politically, economically, socially. Aka ce an yadda. To shi Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, tunda shi za a ba sarautar, abun bai mai daɗi ba fa, amma sai ɓoye abun a zuciya, ya ce ya yadda. Ya zo shi ba karɓi musulunci da shi, ana ta tafiya a haka, amma ta ciki na ciki. Wannan shine asalin munafucinsa, kuma ya doge da munafucin har zuwa ƙarshen rayuwarsa, yana ta ƙulle-ƙulle da za a rusa addini. Ta wannan ɓangaren kenan. Ta ɓangaren wannan ayar kuwa, shi Abu Amir Ar-Rahib, shi kaga wancan ya rasa political power nasa. Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ya rasa political power saboda me? Saboda zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi kuma wannan Abu Amir Rahib, shi kuma shi yake da spiritual power, dan shine babban malami a cikin su. To shi ma zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya rasa wannan spiritual power. Powers da yake da su a da spiritually, to yanzu ga manzon Allah ya zo, kuma ya san manzon Allah ne. Da haka in ya ce ya bi shi, abin da yake samu na girma da ɗaukaka da dukiya ya rasa shi, haka yake gani.
Da haka shi ma shi bai zo ya musulunta ba. Bai na Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, shi bai musulunta ba. Shi kan fito na fito daga da manzo Allah fili da fili. In fact, a yaƙin Uhudu ya yi goyon bayan abin nan, sai tashi ya hijira ya koma Makka. Ya yi goyon bayan mutanen Makka a yaƙin Uhudu, shi ya zo ya tona rami a yaƙin Uhudu, wanda manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗa ramin, ya gwalje fuskarsa, haƙorinsa ya ɓalle, jininsa ya zuba. Aka gama yaƙin Uhud, Abu Amir ya sake gudu, tunda dai ba su ci nasara ba. Ya so a ce an ragargaza Madina. To da ya ga haka sai ya gudu ya koma Rome, Italy, wajen Hirkal. Dama abokinsa ne, tunda shi Kirista ne, Hirkal kuma sarki ne na Kiristoci. Da haka matsayinsa na pastor ko reverend father, he will be highly welcomed a can. Sai ya koma Italy. Sai ya gaya wa sarkin Italy, sarkin Rome, Hirkal, sai ce, ai gashi gashi abin da ake ciki. Muhammadu nan ya yi ƙarfi, Kiristanci yana losing grounds a Madina da sauran wuraren da suke wajen. Abin da ya kamata ka taimaka man da sojoji naku na Romawa yadda zan je in yaƙe su. Shikenan sai ya ce to zai yi, zai ba shi sojoji da za a je a yaƙi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi da mutanensa. That's the ninth year of Hijrah. To kafin ya zo sai ya aiko, akwai abokansa munafukai, ya aiko masu Abdullahi ibn Ubay ibn Salul. Tun da dama shi mai son a rusa, in ya ji mai rusawa taimaka mar zai yi. Shi dama Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ya daɗe na ƙulla musulunci makirci da munafici, bai ci nasara ba. To ga wata hanya ta zo sabuwa, cewa sarkin Rome zai ainihin aiko da sojoji a yi mai a rusa manzo Allah da sahabbansa. To amma ya za a yi a shigo da makamai? Ta ina za a biyo? Shi yasa nace muku duk abun da ke shigowa na makamai Najeriya, wallahi da jami'an tsaro ake haɗa baki, munafukansu. Ba a cin gari sai da ɗan gari. Sai Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ya ce abu mai sauƙi, ai mun san manzo Allah da son masallaci, kamar shi kawai mun san yadda za mu kama shi, mu je mu gina masallaci, sai mu ce ya zo ya buɗe mana wajen. Tunda lokacin da Madina ta yalwata, ta girma, sahabbai na zuwa daga nesa, waɗansu na shan wahalan zuwa, sai sukan zo su ce manzo Allah alaihi salatu wassalam, unguwar mu ta yi nisa daga masallacinka, me zai hana ka taimake mu ka zo ga unguwar mu ba da fili, ka zo ka yi sallah a wajen, ka tabbatar muna sai mu ci gaba da sallah a wajen, sai mu dinga zuwa juma'a. Wanda kuma yake da hali ya zo khamsa salawat ya zo, wanda bai da hali kuma ya zo juma'a kawai. Annabi sai ya je buɗe musu masallaci. To sai suka yi amfani da wannan damar a can wajajen Quba, kusa da Quba, sai suka je suka samu fili suka gina masallaci. Wannan masallacin har 90s masallaci yana nan. Don na san masallaci yana nan har 1995 masallacin nan yana nan. Daga baya aka rusa shi. Me ya saka? Saboda mutane jahilai sai su dinga shiga kuma suna sallah. Annabi ya san an rusa shi a zamanin, to amma an kewaye don tarihi, amma sai mutane suna sallah. Shikenan suka gina wannan masallaci, sai ya zama matattara na munafukai. Makaman da ake aikowa daga Rum ɗin, daga ƙasar Rome, nan ake ajewa. Sannan shi Abu Amir Rahib idan yana so ya zo sai ya sulalo da dare, ya zo su yi mitin, su yi kuskus ɗinsu ya koma. Ana ta tanajin makamai, sun aka yi sai an tara makamai masu ɗimbin yawa, sannan a je a yaƙi Madina a kusa da masallacin Quba. Manzo Allah alaihi salatu wassalam kamar an masa ilhami, sai ce to za su je Rum su yaƙe su, don sun samu labarin cewa ana Rum na ƙoƙarin kawo masu hari. Wannan rundunar da aka ce za a ba Abu Amir, sai asiri ya tono. Aka aiko mala'ika ya gaya masa ga shirye-shiryen da ƙasar Rum take yi, Da aka fita ka yaƙe su, shine yaƙin Tabuka. To a wannan lokacin kuma munafukai sun riga sun gina wannan masallacin wanda suke aje makamai. Sai suka ce, to abun da za mu yi, mu yi gaggawa, tunda mun samu labarin zai fita yaƙin, mu san inda za mu kashe shi kafin a je yaƙin. Kawai mu gayyace shi masallacin, in ya shigo mu sa makamai mu kakkashe shi. Ko da mun rasa rayuka mu dai mun rage iri, tunda ba wanda zai je Tabuka yaƙi babu manzon Allah. To wannan shine plan nasu, cewa su kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan masallacin. Sai suka je inda liman zai tsaya, sai aka tona rami mai zurfi, aka kawo shimfiɗa aka saka, tabarma aka saka. Da niyya yana zuwa ya faɗa ramin, su bi shi da duwatsu a kakkashe, a jefa masa menene, duk a kashe shi, manzo Allah alaihi salatu wassalam. To sai suka zo kafin ya fita, yayi niyyan fitowa, suna ta wannan kulle-kullen fa, har annabi ya fito yayi niyyan shiga fita zuwa yaƙin Tabuka. Sai ga sun zo, ya Rasulullah, wuri ya muna nisa, akwai masu rauni a cikinmu, akwai masu kaza, muna so da Allah ka taimaka kafin ka yi tafiyan nan ka zo ka buɗe mana wannan masallacin. Kaga kafin ka dawo mu samu inda za mu dinga sallah. Annabi ya ce to, sai ya tashi ya ce musu, amma tunda har zan je yaƙin Tabuka, to ku bari in na tunda shi ai ban san me suke kullawa ba, ku bari in na dawo daga yaƙin Tabuka zan buɗe maku, tunda ba daɗewa za mu yi ba. In na dawo daga yaƙin Tabuka zan zo in maku kwamishinan wannan masallacin. Sai ya zama wannan manufa na su kashe manzo Allah kafin ya tafi yaƙin Tabuka ba su same ta ba. In kun tuna shine Allah yake cewa laqad ibtaghaw fitnata min qabl, sun nemi wata hanyar da za su fitine ka can kafin wannan lokacin. Wa hammu bima lam yanalu, suka yi nuyan abin da ba su samu nasararsa ba. To yanzu gashi annabi sai ya tafi yaƙin Tabuka, suna nan sun kyace, Allah ya sa a kashe shi, Allah ya sa kar ya dawo. Munafukai ba bayan sun ƙi fita kuma suna ta addu'a kashe manzo Allah kada ya dawo. To sai gashi kuwa aka je ba a yi yaƙin ba, aka yi sulhu aka dawo. To yana kan hanyar dawowar ya kawo wani waje da ake kira The Awan, kaman tafiya yini ɗaya zuwa cikin Madina. Sai suka ce bari mu yi sauri mu aika da wakili mu tunatar da manzon Allah. Kaga tunda ba a kashe shi a can ba, to sai mu kashe shi yanzu kafin ya sai Madina. Tun daga Quba zuwa Madina kilomita 7 ne ko 8. Kafin ya shiga birnin Madina sai mu kashe shi. Sai aka aika da wakili cewa ya Rasulullah, mun zo ne mu tunatar da kai alƙawari nan naka, ka san kai mai cika alƙawari ne. Wallahi mun kagara tun da ka tafi muna ta jira Allah ya dawo da kai lafiya, Allah kuma ya dawo da kai lafiya, alhamdulillah, mun gode Allah, mun gode Allah, kai sannu da zuwa, sannu da zuwa Allah ya Rasulullah, mun yi kewanka, muna ta murnan ka dawo. Ashe munafukai sai suka su kashe shi. Da aka alƙawarin da ka yi tunda ta hanya za ka bi, ga masallacin nan da muka gina, ka ce in ka dawo daga yaƙin Tabuk za ka zo ka buɗe mana shi. Annabi ya ce gaskiya ne, lalle zan cika alƙawari. Ya kama hanya kenan, ya kusa isa gab da wajen, sai ga mala'ika Jibril. Allah ya ce masa la taqum fihi abadan, kar ka kuskura kai sallah a wajen nan. Kaji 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 abin da suke kullawa, ana so a kulla a kashe ka. Abu Rahib din na Abu Amir Rahib da ka kora daga Madina, shi ya je kulla maku wannan yaƙin da ka gani, wanda kuka samu labarin Roma za su kawo muku hari, kuka je kuka yaƙin Tabukan nan da ba a yi ba, shi yayi. Sannan ga kulle-kullen da ya da sauran munafukan Madina akan a gina wannan masallaci, a aje makamai, a taro a wajen nan suke mitin da kafirai don a cutar da kai. Ka yi sa'a kafin ka fita da ka ji sun yi niyan kashe ka, Allah ya tsare ka. Yanzu ma suna so ne kafin ka shiga birnin Madina a kashe ka, don haka kar ma ka je ka yi sallah. Annabi ya kira Sayyidina Ali da wansa bai guda biyu, ya ce ku maza ku je masallacin, ku rusa shi, ku ƙona abin da ake ciki. Suka ji suka tar da masallaci tam da makamai, ga takubba nan, ga mashi nan, ga kibiyoyi nan an tara duka don a yaƙi manzon Allah alaihi salatu wassalam. To shine Allah yake bayanin su a cikin wannan aya. Shine ce wallazina ittakhadhu masjidan, Kuma waɗannan da suka riƙe masallaci diraran don cutar da al'umma. Yasa ake kiransa Masjidid Dirar. Masjidid Dirar. Har 1995 yana nan an rubuta Masjidid Dirar, duk da an yi katanga an kewaye, an rubuta Masjidid Dirar. Amma sai ga mutane suna zuwa suna sallah. An ce ma Annabi kar ya yi sallah a ciki fa, la taqum fihi abadan. Amma ga mutane mu saboda bid'a, ka samu musamman 'yan Asia ɗin nan. In kana neman 'yan bid'a ka samu India, ka samu Pakistani, kai waɗannan akwai bid'a. Duk abin da ka sani na tarihi maka sai su bi shi ɗaya bayan ɗaya. To shine ce wannan masallaci da suka riƙe shi don cutar da addini, wa kufran, da kuma kafirci, wa tafriqan bainal mu'minin, da kuma raba kawunan mu'minai. Raba kawunan mu'minai. Wa irsadan liman haraba Allah wa rasula, kuma ya zama wurin ɓuya, watan madakata, wurin mitin ga waɗannan da suke yaƙi da Allah da manzansa. Shine Abu Amir in ya zo shi da mutanensa nan suke zuwa a yi mitin da za a rusa addini. Wa irsadan liman haraba Allah wa rasulahu min qabl, kuma ya zama tattara ga waɗanda suka yi yaƙin Allah da manzansa ka bani wannan lokaci. Annabi sallallahu alaihi wasallam aka kira su. Ibn Ubay ibn Salul, okay, an ce ana sanarwa masu son zuwa Fafe su fito, za a tafi yanzu. Ibn Ubay ibn Salul aka kira shi. Ya aka yi wannan masallaci? Me ke ciki ne? Ya aka kai? Ta wallahi ya Rasulullah, ma in arna illa alhusna. Wallahi ba abunda muke nufi sai alkhairi. Mun ga masallaci, mun ga yayi nisa masallacinka. Annabi ce to ga masallacin Quba. Tunda kusa kusa ne, idan masallacin Annabi yayi nisa, masallacin Quba da kai opposite ɗinsa, me yasa kuma ga Quba kuma ga naku? Suka ce to ai ya Rasulullah, akwai makafi, kaga akwai kuma guragu, akwai tsofaffi, in ana ruwan sama ma wani sai ya ƙi zuwa sallah, kuma ka san hasarar jam'i hasara ne babba. Wallahi tallahi mu alkhairi muke nufi. Shine Allah ta'ala ce wala yahlifunna, kuma wallahi in ka kira su za su rantse maka sai in aradna illa alhusna. Ba abun da muke nufi sai me? Sai ainihin alkhairi. Kyakkyawan manufa muke da ita ya Rasulullah. Wallahu yashhadu innahum lakadhibun. Allah yana shaida cewa lalle su wallahi ƙarya suke yi. Maƙaryata ne. Maƙaryata ne. Da wannan ayar ce da Allah ya ce wa tafriqan bainal mu'minin, da raba kawunan mu'minai. Malamai suka ce bai halatta ba a gina masallaci don raba kawunan musulmi. Matuƙar ya yawaci musulmi, to kar a sa gina wani. Yanzu kamar Abuja nan, da a ce National Mosque zai ishi mutanen Abuja kaf, to bai halatta kuma a gina wani ba, saboda haɗin kan al'umma ake so. Kuma ko kun sani a can baya masallatin Abuja guda biyu ne, Central Mosque da ke Area 1 da National Mosque. Central Mosque Shagari ya gina, ko? Shi ya gina shi lokacin da ake gina Abuja, in ya zo nan yake sallah, da kuma a Good House yake zaune, nan yake sallah Area 1. Zuwan Maradona ya ce wannan masallaci ya yi kaɗan. Ya ce ana so a samu modern masallaci wanda zai ansa sunan National Mosque. Kuma Allah ya saka musu da alkhairi. Har gobe har jibi, wallahi muna yabon 'Yar'adua da Babangida akan National Mosque. Ko shiga National Mosque ya san ginin nan ba na wasa ba ne. Gini shekara 35, amma kamar yau aka yi shi. Ba ma don ba maintenance ba, da wannan masallacin sai a sa cikin masallaci mafiya kyau a duniya. Tsarin masallacin, ka kalli yadda don filin masallacin babu filoli a tsakiyar nan, babu filoli tsakiyar da ya ɗauki dome ɗin nan. Tsari mai kyau. Kuma ka kalli yadda aka yi shi a sama, ga kwari, rami ne fa waje, amma kalli yadda su Yar'adua suka cike shi. Allah ya saka masa alkhairi. A wannan lokacin Babangida ya yi siyasa, ya ba mu miliyan 100, ya ce ma Kiristoci kuma ku je ku gina taku bukka, ga miliyan 100. Bukkan nan har lokacin Obasanjo ba a iya gina ta ba. Suna ta rigima, Protestant wane ne, wane ne. Babangida ya ce wannan national ne. Na haka babu zancen Izala, ɗariƙa wa ko ba na kowa ba ne. Ina fata an fahimta. Lokacin da Baba Nafef ya zo, ba Obasanjo, Shi ne ya yi ƙoƙarin ya za a yi su ma a kammala masu nasu, suka matsa masa sai an kammala. Shi ma ya yi siyasa, aka ce a yi a Pond a National Mosque, a yi kuma a can, an ba ku kuma an ba su. Sannan suka samu suka kammala after 20 years or 25 years of operation. So National Mosque a wancan lokaci, daga shi masallacin nan sai Area 1, su kaɗai ne masallaci a Abuja. Amma mutane na ƙara girmama, ana tabba faɗi, ana ta gine-gine, jama'a sun fara yawa. Daga nan sai aka buɗe Banex Plaza, daga nan aka buɗe su Fuad, aka buɗe su Apo, aka buɗe su Ansaruddin, su ga sunan yanzu, ga sun har da wani gari wai Wuye. So idan akwai masallaci da ya ishi al'umma, ba a son raba kan al'umma. Duk sanda za a gina masallaci, Allah mu ɗaya ne, manzon mu ɗaya ne, sallar mu iri ɗaya ce, alƙiblar mu ɗaya ce, ƙur'anin mu ɗaya ne. To don me za a raba masallaci? In ka ga an raba masallaci, son zuciya ta shiga. Shi yasa nake ce maku kullum yana daga kuskure da Izala suka yi da suka raba masallaci. Da kamata ya in gyara ake so, a zauna da mutanen nan. Babban kuskuren shine ce masu kafirai tun a farko. To ka ce mutum kafiri, ta ya zai yarda da kai? Ka ce durƙuso kafirci ne, ka ce shan rubutu kafirci ne, sa laya kafirci ne. Mutumin da ya daɗe cikin shekaru masu yawa na abu, rana ɗaya ka ce ya daina haka, kafirci ne. To ta yaya zai sake yarda da kai? Kuma suke da masallatai asali. Da haka sai Izala suka ƙirƙiro nasu, sai a ce wancan masallacin 'yan bidi'a ne, wannan na 'yan sunna ne. Sai aka samu rabo kai. To ana nan su ma sai Allah kuma ya sake shi ɗaya sake raba kansu. Sai aka ce kuma wannan masallacin na 'yan Jos ne, Izala mai zafi, na wannan Izala mai sanyi. Yanzu ka je a hanyar Funtuwa, in kana tafiya daga Funtuwa, daga Zaria zuwa Funtuwa, akwai wani gari Guga, ba san ko masu hanyar suna lura ba, yana gefen dama in ka bar Zaria, in kuma ka bar Funtuwa yana gefen hagunka. Hanya ce ta raba tsakanin masallatayin guda biyu, ɗaya na Izalan Jos, ɗaya na Izalan. Wallahi tallahi hanya ya daga titin nan ka gan shi nan tsakanin kun nan shine abun bambanci masallatayin guda biyu, kuma a yi juma'a lokaci ɗaya. Ga yaman in banda dabbanci, me zai saka a zo a raba a yi irin wannan masallatai? Kuma duk ku ce Allahu akbar, ku ce Muhammadu Rasulullah, ku ce la ilaha illallah, kuma masallatai daban-daban, wannan baya shiri da wannan. To ina musuluncin? Shi yasa ce duk wani masallaci da aka yi shi don a raba kan musulmi sunansa masjidid dirar, masallacin cutarwa. Ba a so. In dai akwai inda zai a gyara al'umma, a gyara ta, amma raba masallatai baya da kyau. Daga lokacin da ka ce masallacinku ya fi nasuwa ne, kana son ka raba kan al'umma kenan. Babu laifi idan ya kasance masallacin ba zai ɗauki al'umma ba a yanzu, musamman na juma'a, sannan kuma ba a da wani fili da za a ƙara, sai ka aka samu wani fili a can, to sai a yi ɗin. Amma yanzu yadda ake ta masallatai ɗin nan, ana ganin kamar burgewa ne, ba burgewa ba ne addinin musulunci, ba burgewa ba ne. Za ka iska wasu masallacin ga baki ga hanci, in ka je daidai the same layi suke fa, kamar daga farkon hall ɗin nan zuwa ƙarshen sa, ɗaya na nan ɗaya na can, duk na juma'a ne, duk na hamsa salawat. Da Allah wace riba muka ci? Cikin sai mu mai kiristoci suna of business ne, business venture ne, kuɗi ake nema. To kai da kake neman lahira, me kai ka raba kai? Haka muna kira ga al'ummar musulmi su haɗa kansu, wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Yasa malamai suka ce wannan kalma wa tafriqan bainal mu'minin ta shafi duk wani masallaci da aka gina shi don a raba kan mu'minai. Baya da kyau ka ce ka gina masallaci don ka raba kan mu'minai. Haka ma don alfahari, yau an waye gari masallatai sun koma na alfahari. Masallacin mu yafi naku kyau, limamin mu yafi naku, to sai me? Kyau masallaci ake kallo ko imanin mutanen? Yanzu duk masallacin da za a gina physically yafi na manzon Allah kyau, physically kowane iri ne kuwa.
Saboda haka same shi dai Allah kala akwai siminti, kila akwai block, kila akwai kwano. Na manzo Allah babu. Ya nuna ba kyan masallaci ake kallo ba, ana duba spiritual aspect of it. To musamman yanzu in ka je Maiduguri a Lagos Street, za ka tarar wannan mai kuɗi ya yi ƙaton gida sai ya yi masallacin juma'a, wancan ma shi ma ya yi masallacin juma'a, wancan ma ya yi masallacin, duk ina za a je da waɗannan? Kowa yana alfahari, yana jin shi ya fi ƙarfin ya je gidan wane sallah. Sallah fa, sallah ya fi ƙarfin ya je gidan wane, da haka sai ya yi nashi. Wani masallacin faɗan ƙurut ma wai sai a ce kuma na juma'a ne, bai wuce sahu biyu da rabi ba, amma wani juma'a ne ya ɗauki wani munafikin liman ya saka, sai yadda yake so za a yi masa. To duk wannan ya cikin tafriqan bainal mu'min, raba kan mu'minai. A GRA na Lagos State gaba ɗayan tana iya samun masallaci guda ɗaya ai, amma duka kalli masallatai da ke unguwan sun kai 10 wani abu. Kowane mai kuɗi ya ja kuɗi sai ya je gina masallaci. Wannan baya da kyau. Allah ta'ala ka tsare mu. Me Allah ya ce wa manzo Allah alaihi salatu wasallam? La taqum fihi abadan.
لا تقم فيه أبدا. لمسجد أسس على التقوى من أول يوم أحق أن تقوم فيه. فيه رجال يحبون أن يتطهروا والله يحب المطهرين.
La taqum fihi abadan, karka kuskura ya Rasulullah ka tsaya ka cikin masallacin nan kai sallah har abada. Karka kuskura kai sallah a ciki. La masjidun ussisa ala taqwa, lalle masallacin nan da aka gina shi aka kafa foundation nasa akan tsoron Allah, min awwali yawmin, tun a farkon lokaci, farkon yini, shine masallacin Quba. A haqqu an taquma fi, shine mafi cancanta in kana son ka yi sallah ka je ka tsaya a cikinsa ka yi sallah. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa man tatahhara fi baitihi thumma raha ila masjid Quba fa salla fihi rak'atayn kana ka ajri umra. Duk mutumin da ya alwala a gidansa ya je masallacin Quba yayi sallah, za a bashi lada kamar yayi umra. A wata riwaya kuma yake cewa salatun fi masjid Quba ka umratin, sallar da aka yi ta raka'a biyu a cikin masallacin Quba daidai take da umara. Kuma shi da kansa manzon Allah tun da aka saukar da wannan umarni, duk sati, duk Asabar sai ya je masallacin Quba. Ya je wani lokaci a ƙasa, wani lokaci ya je da abun hawa, ya je kawai raka'a biyu ya dawo, bin umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine la masjidun ussis ala taqwa min awwal yawmin ahaqqu an taquma fi. Masallacin nan da aka gina shi foundation nasa akan tsoron Allah shine wanda Mus'ab ibn Umair ya gina. Mun karanto a baya lokacin Lailatul Aqaba, inda Jamratul Aqaba take, mutanen Madina 70 da suka karɓi musulunci suka ce manzo Allah ya taso ya dawo Madina. Ya ce ba a bashi izini ba. Suka ce to ka aiko wanda zai karantar da mu addini. Shine haɗa suna Mus'ab ibn Umair. Mus'ab ibn Umair ya tashi ya tafi Madina, a ainihin unguwar da Quba take, unguwar Banu Salima, a nan ya je ya zauna, sai aka yi wannan musalla, nan yake sallah tare da mutanen unguwa. Sannan in safiya ta ya shiga Madina kuma yana karantar da al'umma, yana kiran zuwa ga addini. Ko kafin manzon Allah ya yi hijira, two third na mutanen Madina sun musulunta hannun Mus'ab. To wannan masallaci shine alladhi ussisa ala taqwa, wanda aka kafa foundation nasa akan tsoron Allah, akan imani. To shine ce a haqqu an taquma fihi, shine mafi cancantan ka tsayu kai sallah a cikin sa. Sai Allah ya ce fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu. A cikin wannan masallaci akwai mazaje da suke son tsarkaka. Wallahu yuhibbul mutahhirin, kuma Allah yana son masu tsarkaka. Shi yasa ana saukar da wannan aya, manzo Allah alaihi salatu wassalam da ya je Quba sai ya tara mutanen Quba, yace ku bani labarin me kuke yi, ma hadhihi taharatu allati athna Allahu alaikum biha. Ku gaya ma wani tsarki ne kuke da Allah ya yabe ku da shi cewa wallahu yuhibbul mutahhirin fihi rijalu yuhibbuna an yatatahharu. Suka ce ya Rasulullah, inna nattabi'ul hijarata ma, saboda mu al'adar mu bayan mun yi tsarki da duwatsu mukan sa ruwa mu wanke. Domin a can baya akthariyan tsarki na istijmar ne, amfani da duwatsu ko tissue paper ko wani ganye Shine ake tsarki da shi mafi yawa tunda akwai ƙarancin ruwa. To su sai suka waye gari bayan sun sa dutsen sun cire abin da ke ciki na ke jiki na ƙazanta a duburansu, kuma sukan sa ruwa su wanke. Wannan abun Allah ya ce wallahu yuhibbul mutahhirin. Ya ce suna son tsarkaka kuma yana son masu tsarkaka. Sai ya ce me?
أفمن أسس بنيانه على تقوى من الله ورضوان خير أم من أسس بنيانه على شفا جرف هار فانهار به في نار جهنم والله لا يهدي القوم الظالمين.
Allah ta'ala ce afaman assasa bunyanahu ala taqwa min Allah, shin masallacin da aka kafa foundation ɗinsa akan tsoron Allah da bin dokokinsa wanda Mus'ab ibn Umair ya zo ya kafa shi, shine masallacin Quba, wanda shi kansa manzo Allah bayan ya yi hijira daga Makka ya shigo Madina ranar Litinin ya fara tsauka. Idan shugaban ƙasa ya je, ai ambasadan sai kamata ya zo ya tarbe shi ko? To sai ambasadan manzo Allah Mus'ab ibn Umair ya tare manzo Allah, suka saukar da shi a unguwan da ambasada yake, shine Banu Salima. Anan ya kwana uku. Ranar Litinin iso, Talata, Laraba, Alhamis, ranar Juma'a ya kama hanya daga Quba zai shiga Madina. Idan ka bar Quba zaka je Madina a ainihin Shara al-Hijra, akwai wata Hijra Street, akwai Quba Street, akwai Hijra Street. Wannan Quba Street shine wanda zai kai ka direct har babu Quba a masallacin Madina. Akwai babu Quba, bayan ka bar babu Rahama, babu kaza, babu Quba, wannan titi shi zai kai ka direct a wajen. Shi kuma ɗayan titi shine zai je babul Hijra kenan, inda manzo Allah ya shigo Madina. To a wannan hanyar bayan ya baro Quba ranar Juma'a da safe da hantsi, suna hanya sun kama ba su yi nisa ba gab sai aka ba da umarni na sallar Juma'a. Sai suka tsaya suka yi sallar Juma'a a wannan masallaci fari da ake kira Masjidul Juma'a. Kowa ya gan shi yana kusa, is a stone throw tsakanin da masallacin Quba. To wannan masallaci ne Masjidul Juma'a. A nan aka yi Juma'an farko kafin a isa Madina har a samar da masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To shine Allah yake tambaya, ya ce afaman assasa bunyanahu ala taqwa min Allah, shin masallacin da aka assasa foundation nasa, ginin sa akan tsoron Allah da bin dokokinsa, yana daidai da watan khairan wa ridwanin da kuma ainihin neman yardan Allah, khairun shi shine mafi alkhairi amman assasa bunyanahu, ko kuma masallacin da aka kafa foundation na ginin sa ala shafa jurufin, akan bakin rami, harin, watan akan bakin gaba, harin wadda take ruguzawa. Ku kalli kalmomin Alkur'ani: shafa jurufin harin, watan shafa bakin, jurufin gaba, harin mai rusgawa. Kuma ya ce fanhara bihi fi nar jahannam, za ta rusga da shi da cikin wutar jahannama. Wasu malamai suka ce lokacin da suka suna kafa foundation, tunda Allah ya san cewa wannan masallaci na cutarwa ne, na munafici ne, aka ce sai aka kawo jahannama kawai aka ɗora masu a wajen, sai suke foundation a wajensa. Ina fata an fahimta. Wasu suka ce a'a, ma'anarsa shine aikin da suka yi niyya a kansa aiki ne mai kai su jahannama, don haka sun ka foundation na masallaci ala shafa jurfin harin, akan bakin gaba mai rusgawa, fanhara bihi fi nar jahannam, wanda za ta rusga da shi a cikin wutar jahannam. Shine ce wallahu la yahdi alqauma adh-dhalimin, Allah baya shiryar da mutane azzalumai. Allah ya tsare mu. Sai ce la yazalu bunyanahum alladhi banaw.
لا يزال بنيانهم الذي بنوا ريبة في قلوبهم إلا أن تقطع قلوبهم والله عليم حكيم.
La yazalu bunyanahum alladhi banaw ribatan, ginin nan da suka gina na wannan masallaci ba zai gushe ba yana abun shakka, yana kai da kawo, fi qulubihim, a cikin zukatansu. Ko da misali an bar musu masallacin ba a rusa ba aka bar shi, To za su dinga shakka, anya abin da suka yi ɗin nan mai kyau ne? Kai, abin nan anya za su ci nasara kuwa? Zai ta zama shakka a cikin zukatansu, illa an taqatta qulub, sai idan an yayyanke zukatansu. Shi kaɗai ne zai hana su tunanin abin da suka kulla na munafici a wajen nan. Wallahu alimun, Allah masani ne na abin da suke kullawa na sharri da munafici, hakimun ko mai hikima, ya san hanyar da zai biyo musu ya rusa wannan manufa tasu ta rusa addini. Sai ya ce mai:
إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة.
Eh, na'am.
يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن، ومن أوفى بعهده من الله، فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به، وذلك هو الفوز العظيم.
A cikin Suratul Saffi Allah ya yi kira ga masu imani. Ya ce, ya ayyuhal ladina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim. Ya kuna kai imani, ko kuna son in nuna maku wani kasuwanci wanda zai tsiratar da ku daga azaba mai raɗaɗi? Kuna so? Muna so ko ba ma so? Sai ce to, tu'minuna billahi wa rasuli, ku yi iman da Allah da manzansa. Sai ce wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum. Sannan ku je ku yi jihadi don ɗaukaka addinin Allah da dukiyoyinku da rayukanku. Zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Wannan shine mafi alkhairi gare ku in kun sani, ba za ku je kuna kashe kuɗinku a banza ba. Duk investment da kai, ina iyayen investment? Ga inda ake investment. Investment duk da kai in ba na samun aljanna ba ne, hasara ne. Duk riba da zaka ci kuwa, duk riba da zaka ci. Shi yasa za ga wanda suke da wayo suna investing a lahira, ko ba haka ba? Su kuma wanda suke wawaye ana investing duniya. Ka je ka yi investing, in ma gidaje ka saya, yan property suka karɓi kuɗin, mutuwa dai za ka bar su, kuma a cinye gadon su. Annabi ya ce babu ɗan adam, babu abun da ɗan adam ke wanda babu lada kamar ginin ƙasa, ginin gida. In dai ba na zaman ka ba ne, ba na baƙi ba ne, to baka da lada ko ɗaya. Kuma su ne muke ta yi, ba mai cin kuɗin muka ba ƙasa. Ka kalli yadda ake ta tura wa rodi kuɗi, siminti kuɗi, duwatsu kuɗi, kuma nan za a bar su. Kai ba masallaci ba, kai ba makarantar islamiyya ba, kai baka taimaka wa al'umma ba, kai baka taimaki marayu ba, kawai ka ba ƙasa kaya. Yanzu Allah ko ce aka yi oke da Allah, duk wanda ya tashi ya ɗauki gidan da ya gina ya tafi da shi, a ɗora mai akai ya tafi da shi lahira, wallahi wani ba ya ɗauka sa. To mafi munin shine annabi ya ce duk wanda ya saci kuɗin al'umma ya gina gida, za a ɗora masa shi ranar kiyama. Wa man yaghlul ya'ti bima ghalla yawmal qiyama. Saboda haka in mutum na rage rodi ya rage. Wallahi ku rage rodin nan, ku rage wa kanku kaya. Allah duk annabi ya ce duk wanda ya saci kuɗin al'umma ya gina ya wani abu, in mota ka saya, in gida ka gina, in me kai, za a ɗora ma shi ranar kiyama. Ya ci bima ghalla yawmal qiyama. So in baka gani ake ɗaukar jifa-jifai akai ba sai kiyama. Eh, ka ebi kuɗin jama'a ka sai jifa-jifai a ɗora ma, ce gashi nan kun ga jif ɗin da ya saya da kuɗin ku na lafiya da na ilimi da na kaza. Wancan kuma shi mahaukacin gini ya gashi nan, kun ga rodi ma ya ɗauka, gashi nan ɗora masa. Saboda haka mu rage wa kanmu kaya. In ka sani kawai ka bar al'umma da kayansu. In kana neman zaman lafiya har tsohonka, wallahi kar ka taɓa kayan al'umma. Ka je ka bincika duk wanda suka saci kuɗin jama'a, na rantse ma da Allah ba sa tsofan kirki. In ka ga mutum ya yi ritaya ya zauna lafiya, to wallahi bai taɓa kayan al'umma ba. You can't eat off your cake and have it. Ba yadda za a yi ka zalunci al'umma ka zauna lafiya. So a shahid shine kasuwanci da zaka kulla da Allah, investment shine ka kashe dukiyar da Allah ya baka wajen yada addini, wajen gina al'ummar musulmi. Yau kuɗin da 'yan arewa suke da su bai kamata a ce muna ƙanwa na makaranta ba, Bai kamata a ce muna karanci na education ba. Bai kamata yanzu ake magana BBC da safen nan a Kano yanda ake matsalar ruwan sha. Ina wane da wane wanda in sun ga dama wallahi sun iya jawo ruwa daga ko ina su kawo shi Kano, ko ba gwamnati. Tunda ita gwamnati kila abubuwa sun mata yawa, ko ba haka ba? To amma ina riches da riches ɗin da kuma riches ɗin? To mu ga richer ɗin. In kai ne riches, mu ga richness a cikin garin kama, ko ba haka ba? To amma in kana son ga inda za su kashe kuɗi, inda za a yabe su, a yi helin nasu, su ne kaza, su ne kaza. Ba da na gaya muku ba, Annur sai da suka rasa inda za su sa kuɗi. Kowa ya zo, tun da dai minista na nan, waye yana nan, na ba da kaza. Wani kun ga ko masallacin ba a gina ba, ya ce duk kafet ɗin masallacin ma ya sha kafet ɗin. Wancan ya ce duk simintin da ake bida kawai a je a kawo tireloli. Wannan ya ce blocks, wannan ya ce kaza, wannan ya ba da kaza. Saboda me? Za a yabe su. Amma inda ba za a yabe ku ba, ba za ku je waye ku sha wuya ba. Don haka ku zauna can elite. Allah ya tsare mana imanin mu. So abin da muke cewa shine investment in za ka yi kai tsakaninka da Allah. Ka bai wa Allah abunka ya ajiye maka, amma ka saka shi a cikin wannan ƙasa za ka tafi ka barta. Magadan da ka bar ba kowa ne zai tuna kai maka addu'a ba, sai ‘yan kaɗan, illa man rahima rabbuk. To shi yasa a nan yake gaya mana nau'in kasuwanci, tunda ya ce ga kasuwanci zai nuna muna to ga yadda kasuwanci yake. Ya ƙulla alkawari da kasuwanci tsakanin mu masu iman da shi Allah. Ya ce inna Allah ashtara minal mu'minina, haƙiƙa Allah ya saya daga ciki daga mu'minai. Me ya saya? Amwalahum, anfusahum wa amwalahum. Ya sayi rayukansu, ya kuma sayi dukiyoyinsu. Kaga shi ya ba mu ran nan, kuma shi ba mu dukiyar, kuma sai ya ce zan saya. In banda Allah wa yake wannan? Ya ba mu ran, ya ba mu dukiya, kuma ce shi zai saya. Bi anna lahumul janna. Abunda zai biya tunda za mu ba shi ran da dukiyar, shi kuma zai ba mu aljanna. Aljanna shine gidan da babu sauran wahala a cikinsa har abada. Ya ce zan ba ku wannan gidan, amma na sai rayukan da na baku da dukiyar da na baku daga hannunku. Sai muka ce to Allah me za ina za mu kai, wa za mu kai wannan rayukan? Ya ce yuqatiluna fi sabilillah, su je su yi yaƙi don ɗaka addinin Allah, su je jihadi. Idan kun je jihadin ɗin nan, ya ce fa yaqtuluna wa yuqtalun, za su kashe kafirai. Allah bai ce kuma zan tsare ku ba, kuma za a kashe ku. Domin idan Allah ya ce ba za a kashe masu yin, to wa zai shahada kuma? Kaga an rasa shahada. Shi yasa ce fa yaqtuluna, za su kashe kafirai, wa yuqtaluna, su ma za a kashe su. Allah bai alƙawari za ka je ka dawo lafiya ba, bai alƙawari za ka je ka dawo da ranka ba. In ka je jihadi kawai ka je da niyya guda ɗaya, in ma dai a ci nasara ko kuma ka yi shahada. Kuma sai ce wa'adan alai haqqan, wannan alƙawari ne akan Allah, alƙawari na gaskiya wanda ya yi shi fit taurat wal injili wal qur'an. Ya yi wannan alƙawari a cikin attaura, ya yi a cikin Linjila, sannan gashi a cikin alƙur'ani. Sai ce wa man awfa bi ahadi min Allah. To yana tambayar ku, waye kai Allah cika alƙawari? Babu. Shine wa man awfa bi ahadihi min Allah, waye ya kai Allah cika alƙawari? To idan kuwa babu, sai ce fastabshiru bi bai'ikum alladhi bay'atum bi. Ku yi farin ciki, ku yi murna da wannan kullace na kaya da kuka yi da Allah. Wa zalika huwa al-fawz al-azim, wannan shine rabo mai girma. To sai Allah yake so ya bayyana muna su waye za su iya kulla wannan cinaki, dawa dawa za su iya kulla wannan cinaki da Allah, a yi saye da sayarwa. Sai ya kawo siffofi guda tara, ya ce at-ta'ibun al-abiduna.
التائبون العابدون الحامدون السائحون الراكعون الساجدون الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله وبشر المؤمنين.
To ga siffofi wanda za su iya wannan cinaki da Allah. Allah ya ce at-ta'ibuna. Siffa ta farko, Ta masu wannan alƙawari wanda za su je cikawa a kullace nake da samu aljanna, su ne masu yawan tuba. Don haka mai ta yawan tuba zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, mu nemi gafararsa. Wa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Ku nemi gafara Ubangiji, mai yawan gafara ne. Qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a. Allah na gafara zunubai gaba ɗaya. Mu tuba zuwa ga Allah. Ya ayyuhal ladina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha. Ku tuba zuwa ga Allah tuba ta gaskiya. Wa tubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun. Ya sake cewa ku tuba zuwa ga Allah gaba ɗaya ku mu'minai domin ku samu cin nasara. Don haka tuba shine abu na farko, siffa ta farko ta 'yan aljannan nan shine mai yawan tuba. Kuma abin da ake kira da at-tauba shine arju anil ma'asi, ka daina sabon Allah. Taba ya tuba tauban, ya dawo, yana dawowa, ya dawo, ya gama dawowa. Bi ma'ana idan ka ce ka tuba, bi ma'ana ka janye ke daga aikata laifi, shine tuba. Ina fata an fahimta. To bayan ka wannan kuma sai kai istighfari, shine neman Allah ya gafarta maka abin da kai a baya, shine at-ta'ibuna. Sannan al-abiduna, siffa ta biyu, zaka same su masu yawan ibada ne. Ana son mutum ya kasance yana yawan ibada gwargwadon hali. Ba ko Allah ke hore ma kowa yayi komai ba. Sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba dukkan su ne za mu iya tsarewa ba, amma ka gwada. In ba a same ka wajen ibada mai yawa wajen sallah ba, a same ka ta azumi. In ba a same ka wajen azumi ba, a same ka ta me? Ta wajen kyauta ko sadaka ko ainihin abubuwan da suka shafi irin waɗannan. In ba a same ka wajen nan ba, kai ibada ko ta murmushi ce a same ka da ita. Ba fa murmushi na sakin kuma a raina ka ba. In ka ga za a raina ka, murɗe fuska kawai general. Amma ana son me? Musulmi ya kasance yana sakin fuska ga ɗan uwansa musulmi. Wa an talqa akhaka biwajhin taliq. Amma yanzu al'adar mu, kana murmushi ne ga wanda ka sani ko wanda yake da kuɗi, ko ba haka ba? Amma da ka kalli talaka ya sallama, wa alaikum assalam. Wato shi ba a mai murmushi tunda shi talaka ne. Kai, talauci ba kyau, Allah ka raba mu da talauci. Wallahi wani incident da ya faru ce kai, talaka talaka ya shiga uku, talaka ya shiga uku. Wata bayar Allah ce ranar Juma'a ta je tana neman taimako. Kirista ma ce fa. Tana neman taimako, 7,000 take nema ta cika kuɗi ta samu ta tafi. Of course tana da ga abubuwan da take na yes is proof cewa da gaske take. Sai aka ce mata zo masallaci. Ta zo masallaci. Ta ce masallaci kuma? Aka ce eh, inda kin je kin samu Imam ki gaya masa, insha Allah zai taimake ki. To al'adar mu kuma da safe mukan je mu yi saran masallaci, ni da sauran abokan aikin mu. Ta zo ta sami a cikin uniform, na yi dukun dukun na yi shara. Sai ta zo ta same ni ina shara, sai ta ce da Allah ita na son ta ga Imam. Sai ni ce me yake faruwa ne? No, show me Imam bas. Talauci ba kyau. Wata ta ga mai shara da aka bai kamata ma ya ji matsalarta ba. Ita liman take so gani. Ce Allah ke gaya man menene matsalar, wala Allah kila zan. Ta ce ita liman take son gani, in ba liman ba za ta gaya wa kowa matsalarta ba. Ita tana so ta ga liman, ba liman ba za ta gaya wa kowa matsalarta ba, dan shi kaɗai zai iya solve issue nata. Na ce a ki yi haƙuri, kila in na je na gaya Imam ya taimake ki. A'a, you cannot help me. To a ƙarshe dai sai asiri ya tono, sai ga wani zai ce Imam, sai ta riƙe baki, na yi bi Imam. Ah, why they sweep? Na ce ah, to wai why should Imam sweep? Don me zai yi shara? Na ce ah, Imam no be sweep. Ce ah, but na you be the Imam? Are you sure? Na ce wai sun ce. Ta ce I'm sorry for disgracing you. I have never thought you be the Imam. I saw the way you are sweeping like with all these poor people. Poor. Wata talauci ba kyau.
Shine take min narrating, gashi gashi abin take ciki. Na ce to mai POS ya bata 7000 ta tafi. A shahid shine shi talaka wata ba a ƙaunarsa a komai, shawara ma ba a yi da shi. Amma gaya maka matsalan tun da ba za ka iya sabin na da ba za a yi ba. Kana iya ma kaiwa inda za a sabin ɗin ma ba za a gaya maka ba. Shi yasa talauci baya da kyau. Allah ka raba mu da talauci. Al'abidun a shahid shine da Allah ku dinga murmushi wa talakawa. In sun yi sallama a dinga ansa musu. Ka san classism ya shiga tsakaninmu. In mutum sallama ma iya gaba class is wace baya ansawa. Eh, amma iya ga class in sai ga ana ta wani har da shaking hands. Talaka kai shafa ba talauci. Ba a shaking nasa. Babu classism a cikin musulunci. The only class you belong to in kana da takawa. Amma mu yanzu abin da muka ɗauka cewa in wane ba class ina ba ne, ko kun san cewa idan aka zo ma ana kallon wace mota ka zo da ita, wace riga ka saka, wane waya ne a hannunka, wane agogo ka saka. Yanzu ya koma classism ɗin ya ana lissafin me kake da shi kafin ma a yi attend to you, kafin a ansa sallamarka. Kuma ku lura da kyau, in dai ba yanzu bayan wa'azin nan an canza ba, ansa sallama tsakanin mai kuɗi da talaka wallahi akwai bambanci. Kuma ku kun sani, ku kun sani. Sallama in talaka yadda ake ansa masa daban, idan mai kuɗi ya tashi kuma daban. So amma ba musulunci ba ne. Annabi ya ce wa tusallim ala man arafta ma lam ta'rif. Kuma ansa sallama wajibi ne, ko talaka ko waye ma sallama dole ka ansa. Wa idha huyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsani minha aw rudduha. In baka iya ƙarawa to ka ansa masa yanda ya baka. Al'abiduna alhamiduna, masu yawan godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala ga ni'imomin da ya masu. Allah ya ma ni'ima ka ce alhamdulillah. Amma wannan hamdu ita ce ƙaramar godiya. Babbar godiya shine ka bauta wa Allah da ni'iman da ya maka. Ita ce babbar godiya. Amma ba za ka ce alhamdulillah ba kuma ka saba wa Allah da ni'iman da ya maka. Yau har ta kai shedan na sa ka yi godiya akan saɓon Allah. Mutum ne ya san zalunci yake fa, zalunci yayi, amma in ya samu nasara kuma ce alhamdulillah. Ka ce alhamdulillah shedan mana. Dan shedan ya taimake ka, ya tura ka yi zalunci. Eh? Alhamdulillah kuma fa zalunci yayi alhamdulillah. Ko kasuwa ya je kila riba ya ciyo ko ya buge bakin wani, amma sai ce ka yau alhamdulillah. Ka yi zalunci kuma ka ce alhamdulillah. Godiyan da ake nufi godiya ta gaskiya, cewa Allah ya ma ni'ima ka gode masa da baki kuma ka gode masa har a zuciyarka daga abubuwanka. As-sa'ihuna masu yawan azumi. A masu yawan azumi. Wasu ka ce as-sa'ihuna masu jiya jihadi, saboda hadisi da yake cewa inna siyahata ummati jihadun fi sabilillah. Lalle jihadi shine siyaha na al'ummata, domin siyaha yana nufin yawon buɗe ido. An gane? Yawon buɗe ido shine siyaha. To annabi ya ce shi siyaha al'ummarsa shine jihadi. Kana neman buɗe ido ka je jihadi. To shi yasa suke fassara shi da asiyaha nan. Amma wannan kalma ta as-sa'ihuna, magana mafi inganci shine masu yawan azumi. Domin Allah ya yabi matan annabi cikin su. Yace asa rabbukum in tallaqakum dan in tallaqakunna an yubdilu azwajan khairan minkunna muslimatin mu'minatin qanitatin ta'ibatin abidatin, sai ce sa'ihatin tayyibatin wa abkara. Sa'ihatin masu yawan azumi. Allah yana son ya yi suka ga Hafsa dan tana yawan azumi. Nana Hafsa mai yawan azumi ce. Ina fata an fahimta. Nana Hafsa mai yawan azumi ce. Shi saka Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam ya taba sakinta, ya kore ta, ce ta bar masa gidansa. Tana kan hanya aka aiko mala'ika Jibril, aka ce ya Rasulullah, Allah ce ka je ka mayar da ita sawwamatun qawwama. Tana yawan azumi, tana yawan qiyamul layl. To ke kuma fa akalatu mai yawan cin kwai ko? Eh, sawwamatun qawwama. Shi yasa masu suna Hafsa ake kiran sawwama, sawwama mai yawan azumi. To shine sa'ihatin da Allah ya ce sa'ihatin, tunda su biyu suka haɗa annabi kai da ita na Aisha, sai ce to in kina takama da yawan azumin da kike yi, zan bashi mai yawan azumin fiye da ke.
Ke ma in kina takama da yaran tarki, ke ce budurwa, ya ce thayyibatin wa abkara, zan bashi budurwa yi. In kuka yi saki, annabi ya rabu da ku. Ashahid shine asaiha, asaihuna masu yawan azumi, sannan arraki'una masu yawan ruku'u, as-sajiduna masu yawan sujuda, kenan yawan sallah, masu yawan sallar nafiloli, al'amiruna bil ma'ruf masu kuma yawan umarni da kyawawan ayyuka, wan nahuna anil munkar masu kuma hani da munanan ayyuka. Sannan ƙarshe ce wal hafizuna li hududillah, masu kiyayewa akan iyakokin Allah, dokokin Allah. So wannan su ne siffofi guda tara. Sai ka je ka duba gani nawa kake da su, nawa kike da su. In an yi sa'a kana da duka ko kina duka, alhamdulillah. In babu, ya za a ka samu sauran? At-ta'ibuna al-abiduna al-hamiduna as-sa'ihuna ar-raki'una as-sajiduna al-amiruna bil ma'ruf wan nahuna 'anil munkar wal hafizuna li hududillah. Ka je ka bincika waɗannan siffofi, in dai ka cika su, to kai ɗan aljanna ne, inji Allah. Bi anna lahumul janna. Wa bashiril mu'minin, sai ce ka ba da bishara ga masu imani ya Rasulullah. Sai ya ce me? Ma kana lin nabi.
ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم.
To, ka san annaba su ne suka fi kowa fuskantar jarabawa daga wajen Ubangiji. Babu jarabawa da ta kai a ce mahaifinka zai je wuta, kana aljanna. Ɗanka kowaye aka ce ya shiga wuta, kai kana aljanna, babu daɗi, ballantana mahaifi. To, similarities ke tsakanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da kakansa Annabi Ibrahim, wannan aya take so ta bayyana. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, mahaifinsa kafiri ne, Azara, kuma mai sassaƙa gumaka. Har an canfa cewa gunkin da babansa ya sassaƙa ya fi kowane gunki biyan buƙata. Don haka yana samun patronization daga mutane. To amma ga ɗansa kuma annabin Allah, manzon Allah. Har ya mutu kafiri. Annabi Ibrahim ya yi musulunta bai yi ba, ya mai wa'azin bai yi ba, har ya mutu kafiri. Ya zo yana ta masa addu'a, wa ghafir li abi innahu kana min ad-dhalin. Ya Allah, ka gafarta wa babana da ya mutu kafiri, hakika ya kan cikin batattu. Sai Allah ya ce, ya Ibrahim, a'rid an hada, ka kawo da kai daga wannan addu'a, babanka dan wuta ne. To sai ce, ya Ubangiji, wala tukhzini yawma yub'athun. In kuwa dan wuta ne, kar ka tozarta ni, kada kunyata ni ranar kiyama. Kada ka kunyata ni. A ce gani an gani ga babana kuma a cikin wuta, akwai kunya. Allah ya ce na ma alƙawari. Shi yasa hadisi ya tabbata a cikin littafin Imam Bukhari cewa baban Ibrahim alayhi salatu wassalam, idan Annabi Ibrahim yana zaune, za a jawo shi da sarƙoƙi, za a je wuta da shi. Ana kawowa daidai inda Ibrahim ya kalle, sai a mai da shi kura. Sai an ga ja kura, ya ga an ja kura babansa ne, shikenan an wuce da baban wuta. Amma shi kura ya ga an wuce da ita, kaga ba a tozarta shi ba. Kuma ba wanda ya gan shi ya ce ga babanka can a cikin wuta. Shine wala tukhzina yawma yub'athun yawma la yanfa'u malun wala banuna illa man atallaha biqalbin salim. To irin wannan jaraba aka yi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ba wanda ya sha wahala da Annabi kama Abu Talib. Ba wanda ya sha wahala da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kama Abu Talib. Abu Talib kanin mahaifin Annabi ne. Mahaifin Annabi sallallahu alaihi wasallam shine babba Abdullahi. Alƙawarin da mahaifinsa yayi, Abdul Muttalib, cewar ya daɗe bai samu haifuwa ba, kuma ga su da son ‘ya'ya maza, sai ce shi kuma ya yi Allah alƙawari, duk randa in dai zai ba shi ‘ya'ya maza, to ya mai alƙawarin ɗan fari. Kasan Balarabe da wuta, ɗan da aka fara haifuwa namiji, in dai Allah ya masa alƙawarin ‘ya'ya maza, to shi kuma zai yanka na farko. Ka taɓa ganin irin wannan wauta? Da baka ce na ƙarshe mana ka kama sannan mana. Amma alƙawari tun abu bai zo ba, shikenan yayi wannan alƙawari. Ana nan kwaron kuma sai aka ɗauki ciki aka haifi Abdullahi, baban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah kuma ya jarrabe shi matsanancin son sa.
Sai aka ce, to Abu Talib, ya alƙawarinka? Ka face in Allah ya baka ɗa na fari namiji za ka yanka shi. Sai hankalinsa ya tashi. Hankali ya tashi. Ya rasa inda zai sa kansa. Aka ɗauki shekara ɗaya, biyu, bai an rasa mafita, kuma sai gashi an zo an samu Abu Talib. Abu Talib kuma ya zo namiji. Ce, ka gani ko, Allah ya fara cika ma alƙawarinka, kuma kai baka cika nasa ba. Aka matsa masa, sai ce to shi yanzu bai san inda zai ya zai yanka ɗan nan nasa. A lokacin shekaransa 4 ba. Ya zai yanka shi? Su abin da suka saba shine yanka mata, saboda mata liabilities. To yanzu namiji a ga yana yanka namiji, ya zai kuma ya zai iya yanka ɗansa namiji kuma? To shine sai aka zauna conference, aka ce to abin da yake tun daga al'adarmu, ga al'adarmu ita diya idan mutum ya kashe mutum, diya shine ka ba da raƙuma 100. To tun da haka ne, me zai hana ka fanshi ɗanka da raƙuma 100 ka cika wa Allah alƙawarinsa? Tunda ai yanka shi, in kashe shi kai raƙuma 100 za ka bayar. To yanzu maka ba da 100 ɗin a madadin yanka shi da ya kamata ka yi. Sai aka ce lalle wannan shawara ta yi. Ya ƙirga raƙuma 100, da ba shi mai raƙuma ya bayar, aka yanka, aka rarraba wa talakawa, ya biya diya. Yaro ya girma, ya zama abun ƙauna. Aka haifi Abu Talib, aka haifi Az-Zubair, shine na uku. Daga nan aka haifi Abbas ibn Abdul Muttalib. Daga nan aka haifi Abu Lahabi. Sannan sai aka zo aka haifi Hamza. Dukkan su kawunnan annabi ne. To Abu Talib yanzu shine babba bayan mahaifin annabi, shi ke bin mahaifin annabi. Mahaifin annabi alaihi salatu wassalam ya girma, ya kai shekara 18, 19. Sai aka ce ya ana so a masa aure. To amma aure irin nasu a da, aure na ƙabilanci, kowa na son a ce, yadda dai kaga Fulanin mu a yanzu ai sun fi son a ce an ɗauki na gida, saboda komai ake buƙata ya zama duk gida ne. Ko ba haka ba? Kar a je a jajibo abin da zai jawo fitina. To sai suka ce in har ya duba Makka bai ga yarinyar da ke masa ba a cikin Qurayshawa, sai Abdul Muttalib yake cewa ka je Madina, akwai ɗan uwana yana da ya Aminatu bintu Wahab. Shi Wahab ɗin nan ɗan uwana ne, ɗan uwansa ne na jini. To yana da ya, ka je ya baka aurenta. Ka je in ta maka kawai a ɗaura aure daga wajen ka dawo da ita. Ya je kuwa yana ganin Aminatu bintu Wahabin, Allah ya haɗa zukatansu, aka ɗaura aure, aka biya sadaki, aka dawo Makka. Ana zaune kwaram ciki ya shiga na farin jakada, shi zai kawo mana alkhairi a duniya. Ciki na wata 6, tunda su 'yan kasuwa ne, duk mutanen Makka asalinsu 'yan kasuwa ne, Qurayshawa. Da haka sai ya ɗauki caravans, kayan kasuwancinsa, zai je Syria ya sayo kaya ya kawo Makka. Shi Abdullahi kenan, ya bar mata da wata ciki wata 6. Ya je Madina, sai ya tsaya inda dangin, inda surukansa, mahaifin Aminatu. A nan sai Allah ya ikonsa, ciwon ciki ya kama sa, rashin lafiya, kawai sai ya mutu a wajen. Ba a je kasuwar ba, ba a dawo Makkan ba. A wajen aka aiko masa da rasuwarsa, aka rufe shi a Madina. To sai aka san an haifi annabi babu uba kenan. Yanzu tun yana cikin ciki wata 6 ya rasa mahaifinsa. Da aka haife shi, yanzu ya tashi ba uba, amma ga Abdulmutallib, ga kuma kawunnansa Abu Talib da Hamza da Zubair da kuma Abu Lahab da kuma ainihin Abbas ibn Abdulmutallib, duk kawunnansa ne. To amma cikin ikon Allah, shi Hamza ibn Abdulmutallib, shi kuma aka haife shi kusan ya girmi annabi da 'yan watanni kenan, ƙaramin kawo kenan. To sai su sun tashi tare. Aka zo aka ne, tarihi na da tsawo, aka nemi renonsa, aka tafi da shi wajen Halimatu Sa'adiyya a ƙauye. Ya je shekara 2, ta nemi a ƙara, aka ƙara shekara 2, ta je da aka dawo da shi shekara 4. Ya zauna da mahaifiyarsa ƙarin shekara 2, sun zama shekara 6. Yanzu duka duka rayuwarsa da mahaifiyarsa shekara 2 kenan, tunda bai zauna a wajenta ba a baya. Sai kuma ta ce wata rana sai ta ce to tana so ta je Madina don ya je ya ga kakanninsa kenan ɓangarenta, Ya ta kuma kai shi ya je ga kabarin babansa. Tunda ya shekara 6 yanzu yana da wayo, ta je ta nuna masa ga kabarin babanka. Ita ma ta kama hanya ta tafi Madina. Ta je aka gaida dangi, aka gaishe da mahaifi, aka je aka yi ziyaran kabarin mahaifinsa. Akan hanyarsa ta dawowa tsohuwan hanyar Madina, sai Allah ya karɓi kanta a wajen da ake kira Abuwa. Sai Allah ya karɓi ranta a wajen. Ita ma ciwon ciki. Baiwa da suka tafi tare ita, wannan hanyar yanzu an daina binta zuwa Madina. Asali in an biyo ta akwai ƙarin kilomita 88. To tunda Saudiya suna da kuɗi, kawai sai suka yanke kilomita 88 ɗin, aka yi sabon titi wanda za a kai shortcut, aka yi bypass, kamar yadda muke da na dutsen nan ko Bori, hanyar Bori nan. Kaga in ka bi ka yanke kilomita 20 da wani abu na main express. To haka suka yi. Shi yasa yanzu alhazai sun daina bi waccan tsohuwar hanya, amma da akan bi har mutane sukan tsaya a wajen. To da aka je ta rasu, sai baiwarta Suwaibatul Aslamiyya sai ta dawo da Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa garin Makka. Ta zo ta kawo labari gashi ya rasa mahaifiyarsa kuma an rufe ta a wajen. Sai kakansa Abdulmuttalib sai ya ɗauki me? Ya ɗauki renonsa. Shi ma bayan shekara 2 Allah ya masa rasuwa. Kaga yanzu Annabi ya kuma ba uwa, ba uba, ba kaka, fatherless, motherless, grandfatherless, ya kuma complete maraya. To yanzu waye zai ɗauki nauyinsa? Shine Abu Talib. Abu Talib shine mahaifin Sayyidina Ali. Kenan kawun ƙanin mahaifinsa da ke bin mahaifin nasa, sai ya ɗauki renonsa. Shi kuma Abu Talib a wannan lokacin ɗan kasuwancinsa ɗan kaɗan ne, irin ‘yan kuci ku ba mu ne, in an sayo a bashi ya sayar ya cire riba ya mayar. Wallahi ɗaukar Annabi ke da wahala, sai Allah ya albarkaci kasuwancinsa. Sai ga shi ma yana aika tireloli ana zuwa sayan kaya. Har ma ya tafi da shi tun yana shekara 12, aka hana shi komawa da shi kada Yahuda su kashe shi. Bai sake komawa da shi sai bayan shekara 25, bayan ya Nana Khadija ta employing nasa. A shahid, ya sha wahala da Annabi sallallahu alaihi wasallam har zuwan addini, ba irin wahalan da bai sha ba, har boycotting nasu aka yi saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma Abu Talib haka ya dinga wahala. Suka yi, suka yi, suka ce ma Abu Talib ya zaɓi duk ɗan da yake so a cikin ‘'ya'yansu ya ba su Muhammad su kashe shi, saboda ya ce Allah ɗaya. Ya zaɓi duk ɗan da yake so sun ba shi akan ya ba su Muhammad su kashe shi. Ya ce shi ba zai yadda ba. Ya ce to ka ja kunnensa ya daina zagin allolin mu nan, ya daina zagin gumakanmu. Abu Talib ya kira Annabi Muhammad ya ce, ya Muhammad, mutane na sun zo sun ce kana ta zagin allolin nan namu, ka taimake ni ka fita da ni kunya, kaga halin da nake ciki. Ya ce kawo, wallahi da za a rana a hannun dama na, wata a hannun hagu, sai ta ƙona ni har in mutu ba zan daina addinin nan. Ya ce to je ka ba da addinin ka, saboda yana son shi, je ka ci gaba da abunka, amma ni ba zan yi ba. Haka kuma ta faru har shekara 10, shekara ta 10 bayan annabta, shekara ta 9 kai bayan annabta. A wannan ita ake kira Amul Huzn, shekarar bakin ciki, shekarar Abu Talib ya mutu, shekarar Nana Khadija ta rasu. Annabi ya shiga damuwa. A shahid shine lokacin da Abu Talib zai mutu. A lokacin an haifi Sayyidina Ali, a wannan lokacin ya kai shekara, a tun yana shekara 8 aka fara annabta, shekara 9 ga 8, ya kai shekara 17 a lokacin. Amma kuma gidan Annabi yake zaune. Shi ma yanzu tun da kawunsa baban Sayyidina Ali ya rene shi, shi ma sai ya ɗauki Sayyidina Ali shi ma ya rene shi. Yasa malamai suke cewa Sayyidina Ali bai tashi gidan cin haram ba, tun da ya tashi gidan Annabi ya tashi kuma halal yake ci. Sannan bai taɓa bautar gumaka ba, tun da shi tun yana shekara 8 ya karɓi musulunci. To yanzu gashi mutuwa ta zama Abu Talib, sai Annabi ya shiga don ya bashi kalman shahada. Sai ya je tarar da Abu Jahal a wajen, da shi da su Walid ibn Mughira. Sai ce kawo ka faɗi kalma guda ɗaya, ita ce la ilaha illallah, wa hajja bika biha inda Allah azza wa jal, zan je in kafa hujja da ita a gaban Allah ka shiga aljanna. Sai kalli Abu Jahal, sai Abu Jahal ce a targaba an millata Abdul Muttalib, yanzu kuma zaka kyamaci addinin Abdul Muttalib babanka?
Addinin bautar gumaka, yanzu zaka bi Muhammad ka ba addinin kakanninka? Sai kalli da ce, kai haƙuri, ina jin kunya. La ilaha illallah. In dai baka da rabo, baka da rabo. Yace yana jin kunya ya bar addinin kakanninsa. Annabi yayi yayi har ransa ya fita bai faɗi kalmar shahada ba. Bai faɗi kalmar shahada ba. Annabi ya fito yana kuka da hawaye. Allah ta'ala ce, ya rasu, innaka la tahdi man ahbabta, kai fa baka shirye da wanda kake so, walakin Allah ya man yasha. Wannan abu akwai ban tausayi, a ce mutumin da ya sha wahala a dakai yau gashi zai je wuta. Akwai ban tausayi. Amma duk da haka annabi ce, la astaghfiranna lak, wallahi sai na nema maka Allah gafara, matuƙa ba hana ni aka yi ba. Annabi ya dinga addu'a, ya dinga addu'a, ya tashi da dare ya yi ta addu'a, ya Allah ka gafarta Abu Talib, Allah ka yafe masa, Allah ka ji kansa, Allah ka ga wahalan da ya yi da ni. Allah ya ce, ya Rasulullah, ka daina zancen wuta kan ya riga ya tafi, haka na kaddara masa duk da wahalan nan da ya sha. Shine sai Allah ya saukar da wannan aya, ya ce ma kana lin nabi, ba abun da yake yiwa ga annabi sallallahu alaihi wasallam, ba abun da yake yiwa ba ne, wallazina amanu, duk wanda yake mai imani, an yastaghfiru lil mushrikin, su nema wa kafire gafara, min ba'da ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim, bayan sun tabbatar cewa yan wuta ne. Mutum ya mutu kafiri ka ce Allah ya ji kansa, haramun ne, Allah ya hana. So dole sai zama extra careful, musamman yan boko. Oga ya mutu, minista ya mutu, an je condolence, kaga an je ka da hannun kana cewa wai may his soul rest in perfect, har da wani perfect. Ina ma peace in balla ya zama perfect? Ina ya ga peace in ballantana perfect? Ai babu zancen perfection a ciki, babu ma peace in ballantana perfection yanzu. So ka san me za ka rubuta, ka san me za ka faɗa. Ka ce Allah ya ji kansa, ka yi laifi wa Allah, Allah ya hana. Sai dai ka zaɓi kalma wadda ta dace, ka ce Allah ya naɗa nauyin ƙasa, ko Allah ya haɗa shi da ‘'yan uwansa, ko Allah ya kai shi inda ya dace, ba shi kenan ba. Eh, saboda haka yin nema wa kafire gafara haramun ne a musulunci. To sai wasu suka ce, ah, to ai Annabi Ibrahim ya nema babansa gafara shi ma. Sai Allah ce wa ma kana istighfaru Ibrahima.
وما كان استغفار إبراهيم لأبيه إلا عن موعدة وعدها إياه، فلما تبين له أنه عدو لله تبرأ منه، إن إبراهيم لأواه حليم.
Wa ma kana istighfaru Ibrahim li abihi, neman gafara da Ibrahim ya dinga yi wa babansa bayan ya mutu kafiri bai kasance ba illa an mau'idatin, face na ɗan lokaci, wa adaha iyawa, da ya ɗauka wa kansa, ya dinga nema masa gafara, har Allah ya zo ce, a'a Ibrahim, ka yi haƙuri, babanka ɗan wuta ne. Falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillah, lokacin ta tabbata ga Ibrahim cewa babansa fa ya mutu a matsayin maƙiyin Allah kafiri, tabarra'a min, sai ban kwana da shi, ya daina nema masa gafara. Inna Ibrahima, haƙiƙa Annabi Ibrahim, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala, la'awwahun, mai yawan kuka ne in ji Allah, halimun ko mai haƙuri. Annabi Ibrahim yana da haƙuri. Sai ce me?
وما كان الله ليضل قوما بعد إذ هداهم حتى يبين لهم ما يتقون، إن الله بكل شيء عليم.
Wa ma kana Allah li yudilla qauman, Allah bai kasance mai batar da mutane ba daga kan hanya, ba'da idh hadahum, bayan ya shiryar da su, hatta yubayyana lahum ma yattaqun, sai ya nuna musu abun da zai kai su ga gaci, sai ya nuna musu abun da zai kare su daga azabarsa. To wani shari'a ake nufi? Wani mutane ake nufi? Kowane ɗan adam ya zo duniya a matsayin musulmi ne. Kullu waladin yuladu alal fitra. Annabi ya ce duk ɗa ana haifuwarsa ne akan aqida islamiyya, ya san Allah ɗaya ne. Sai dai in ya zo, fa inna abawahu yuhadanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi, sai dai iyayensu ko su mai da shi ba Yahudi, ko su mai da shi ba nasare, ko ba majushe.
Amma duk yaro kafin ya balaga musulmi ne. Kuskure ne ka ga yaron Kirista ka ce masa arne, ba arne ba ne, ba kuma kafiri ba ne. Ɗan uwanka ne musulmi. Ka mai sallama ya dace. Amma in ya balaga yanzu ya bi Kiristanci, to shikenan kun raba ƙafa. To shine Allah ya ce ba abin da yake yiwa ba ne ya batar da mutane bayan ya ɗora su akan shiriya ta farko, shine fitran da aka halicce su da shi, hatta yubayyana lahum ma yattaqun, sai ya bayyana musu abin da yake so su yi da wanda baya so. Shine ta hanyar aiko annabawa ya gaya musu ga abin da Allah ya ce, ga abin da ya ce a bari. In sun bi fa ni'ima, in sun ƙi to kuma sai Allah ya zartar da su. Ina fata an fahimta. Shine ma'anan wa ma kana Allahu li yudilla qauman ba'da idh hadahum hatta yubayyana lahum ma yattaqun. Sai ya bayyana musu abin da za su bi su tsira. Yasa ce inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Mun shirya ɗan adam hanyoyi guda biyu, mun fahimtar da shi ko ya zama mai godiya ga Allah ya zama musulmi, ko ya kafirce ya bi wata hanya. Amma duk ɗan adam Allah ya nuna masa hanyoyi guda biyu ne. Ana fata an fahimta. Inna Allah bi kulli shay'in alim. Aya ta ƙarshe.
إن الله له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير.
Bayan da Allah ya ce inna Allah bi kulli shay'in alim, haƙiƙa Allah masani ne ga game da dukkan komai, sai ce inna Allah lahu mulku samawati wal ard. Ku sani haƙiƙa Allah duk abun da ke cikin sammai da ƙasa gaba ɗaya mallakarsa ne. Ba abun da muke mallaka. Kun ga rigar nan, wallahi aro aka bani. Allah ne ya bani aro. Hula aro aka baka. Komai da ka sani na kayan Allah ne. So zancen motata, gidana, kaza na ba ta so ba. Aro aka baka. Inda kake gane aro aka baka, kana mutuwa sai a ba wani kuma. Ko ta hanyar gado ko ta hanyar kyauta. Shi yasa ce anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fihi, ku ciyar daga abin da muka sa ku gadin sa. Gadi kake yi. Gadi kake yi. Allah ya ce aje man kawai, kai dan ajiya ne. Aje man gashi ka aje man kuma ka more masa in kana. Sai yasa duk wanda yake so ya ji daɗi ya more wa dukiya da Allah ya bashi, to ya ji daɗi kuma ya yi ƙoƙari ya shi ma ya samu nashi ta hanyar sadaka da kyauta ya tara wa kansa. Amma wauta ne Allah ya baka dukiya ka yi ta ajiyewa, baka ciyar, baka yi sadaka, baka nemi aljanna ba, ka ƙare kuma a ba wani. Shi yasa ce lahu mulku samawa, duk abin da ka sani a cikin sammai da ƙasa mallakar sa ne, ba mai shi. Za ka mutu ‘ya'yanka su gada, in sun mutu ‘ya'yan su gada, daga nan har Allah ya gaje ƙasa, ce inna nahnu narithul arda wa man alaiha, mu za mu gaje ƙasar da abin da ke kanta. Duk motocin ya gaje da gidajen da komai su koma na Allah. Da an yi busa ƙaho kowa zai mutu. Wa nufikha fi suri fa sa'iqa man fis samawati man fil ardi illa man sha Allah. Duk a mutu, in an mutu to kuma ina motoci fa da gidaje? To shi Allah me zai yi da su? Sai ya ce kawai duk su zama ƙasa. Da wannan bangos ɗin naki, da wannan dalar ka ɓoye, duk ta koma ƙasa. Kuma ka ji ama hisabi. Wannan shine ɗan adam yayi ta kuri, gidana, motata, kazana. Shi yasa Allah ya ce rayuwar duniya kamar wasan yara ne. Ya daga wasan yara babu serious a ciki, amma su mai da abu serious. Abunda ba serious a ɗauke da gaske. Sai ga an zo an yi ruwan sama, sai ga an zo yaro ya tattara ƙasa fa, yayi ƴar katanga, ko hannunsa bai shiga, sai ya ce gidansa ne, kuma akan sa ai ta bala'i, har faɗa ya ji mai ciwo. To haka muke, haka rayuwar take. Akan abun da ba serious shine rayuwar muna nan muna ta kashe juna. Yanzu wannan kashe-kashen da ake, me ya jawo shi? Akan duniya ne, akan duniyar ne. A kashe wane saboda duniya, saboda ka yi mulki, saboda dukiya, saboda kaza, kuma nan za ka barta. Ba wanda ya sai ce ba zai je ba, ba wanda ya sai ce ba zai je ba. So don me za ka ɓata lokacinka abun da ba mallakar ka ba ne, mallakar Allah ne. Inna Allah lahu mulku samawati wal ard, duk abun da ke cikin sammai da ƙasa mallakar Allah ne, ba naka ba ne. Allah cewa ya gashi ka ji daɗi na baka, sannan kuma nemi aljanna da shi. In ya baka 100,000, ya ƙoƙari ka wazi kaza, a sha Five Alive, sauran 50 kuma a nemi aljanna. To Amma ka ta ajiya, ta ajiyewa, mutuwa ta zo ta ɗauke ka kuma an gaje 100,000. Baka more ba. Misali nake bayarwa, ballanta masu miliyoyi da biliyoyi, kuma kowane kwabo sai ka gaya wa Allah ina ka samu. Duk da ajiya ya baka sai ka gaya masa. Allah ya tsare mu na imanin mu. Sai ya ce yuhyi wa yumiitu. Allah shine yake rayarwa kuma shi yake kashewa. Ya rayar ya kashe. Yau ɗin nan an haifi wani, yau kuma wani ya mutu. Da ka je bakin asibiti za ga wani ya fito yana kuka nashi ya mutu, wani kuma yana murna an masa haihuwa. Kullum aikin Allah kenan. Shi yasa yake cewa yas'aluhu man fis samawati wal ard kullu yawmin huwa fi sha'an. Babu lokacin da Allah bai da uzuri, baya cikin aiki. In kaga kuɗinka sun faɗi wani ya tsinta, in kaga ka samu kuɗi wani ya rasa, in ka samu lafiya wani bai da lafiya, in ka samu ƙami wani ya sauka. Can ɗan kwanakin da suka wuce wani baba ne, yanzu kuma a duka kolo ba, ba haka ba. To haka duniyar take, canji ake ta yi, tana ta canji. So in ka samu dama, yi ƙoƙari ka yi amfani da wannan damar da Allah ya baka tun kafin ta kubce maka. Dama ta dukiya, dama ta lafiya, dama ta mulki, dama ta ainihin komai Allah ya baka, yi ƙoƙari ka yi amfani da damar wajen yadda za ka wasgina ka, ka more masa lahira. Amma in ba haka ba, damar za ta zo ta wuce, ka zo kana da na sani irin na su baba. Ya ce ai shi abin da yake da na sani shine rashin bincike wanda ya ba makami. Ka ji maganar banza. To ka je ga Allah, wallahi sai ka yi da na sani na gaske. Don Allah zai ce ma don me baka bincike su ba? Ya ce in akwai abin da yake nadamansa shine waɗanda ya ba sun zalunce shi, shi ya yarda da su bai tsaya bincike su ba. Duk ga sunan ɓarayi, da mai sai da recharge card da ya zama biloniya duk baka bincike shi ba. Ko ba recharge aka ce yana sayarwa ba, yanzu shine ke da Continental Hotel. Haba jama'a, ku bincike su mana. Da kuma sai ka sauka kuma ba halin bincike muka ce to amma kuma inda gaske yake, na ce inda gaske yake, me yasa ba zai bari a bincike su ba? Tunda kowa ya san wannan mutumin mai kama da wancan mutumin, ai yayi ne binciken Emefiele. Amma kun ga magana ta mutu saboda baba ya ce a sassauta. Ka bari a bincike su mana, don in an binciko har akuya sai an kamo ta wallahi. Allah kuwa, wannan akuya sai an kamo ta, ba wanda ba za ta ciwo ba. Yuhyi wa yumitu wa ma lakum min dunillahi, ba ku da wani koma bayan Allah min waliyin wanda zai jibince ku ya maku abin da kuke so, wala nasirin ko ya taimake ku. Saboda lokaci a nan za mu tsaya insha Allah, gobe za mu tashi aya ta 117. Abin da muka karanta daidai Allah ka ba mu ladar shi, ka ba mu ikon aiki da shi. Abin da muka yi kuskuren sa Allah ta'ala ka gafarta mana. Tace ina da yarinya, tambayar ta shine ina da yarinya wacce ta dame ni da sata. Ina so a saka min ita a cikin addu'a domin har makaranta ba ta ji. To muna roƙo Allah ta'ala ya shirya da ita, Allah ya cire mata wannan ɗabi'a ta sata. Kamar yadda muka ce halitta daban-daban ne, musamman yara. Malaman tarbiyya suka ce tarbiyyar yara mataki uku ne. Suka ce akwai tarbiyya mulukiya, da tarbiyya himariya, da tarbiyya istirakiya, ko kuma tarbiyya waziriya. Tarbiyya mulukiya ita ce tarbiyya da ake ba yaro yana ƙarami sosai, a nuna masa ƙauna, a nuna masa so, a nuna masa wasu abubuwan yayi a kau da kai, saboda an san yaranta ne. To amma ana yin ta daga shekara ta farko zuwa 7. Haka malaman tarbiyya suka ce, in yaro ya kai shekara 7, to a canza daga tarbiyya mulukiya zuwa tarbiyya himariya, tarbiyya ta amfani da bulala. Bulala, in yi abin da ba daidai ba a kautar da shi, a gyara masa, domin yara sukan tashi ɗabi'u daban-daban. Kuma ko iyaye, ko in ce mu iyaye, mu ne Allah ya danka amanar gyara na wannan ɗabi'a tasu tun suna ƙanana. Allah ta'ala ya ɗora mana, kamar misali ka kaiwa mechanic motar ka ya gyara, kana zaune kana kallo zai kwance wannan, ya ɗaure wannan, ya busa wancan, kai ta wahala har a samu motar nan ta gyaru. To haka yaro yake, akwai spanoni a cikin kansa, wata sai an ɗaure, wata sai an kwance, wata sai an hura. Wani za ka gan shi in ya tashi Za a gan shi yana ɗabi'a ta sata kamar yadda wannan ta ce. To irin sai dole ka tashi tsaye tun yana ƙarami, kuma ta hanyar me? Duk abin da gani hannunsa sai ka bincika ina ya samu shi. Rashin bincika na daga cikin abin da zai sa ya ɗore. Wasu ya sukan fara daga gida, sai ana dariya abun, wai na uwarsa ya ɗauka. To in ya ɗauki na uwarsa aka ƙare, gobe na uban, jibi na wane, sai kuma ya tsallaka. Kafin ka ankara ya riga ya saba. In kuka bari ya girma da wannan sabon, to sai fa yadda Allah ya yi. Wani za ka same shi in ya tashi yana ƙarami, shi kuma girman kan tsiya ne da shi. Kullum gashi nan ko cikin yara aka je, in ba shi a sarki ba a wasan. Shi ma ya kamata a kwance kan, a cire wannan girman kan. Wani za ka same shi in ya tashi yana ƙarami matsoraci ne. Da an mai abu, "Mama, an dake ni." A'a, an dake ka, je ka rama. Sai ka ɗaure wannan ƙwaƙwalwan. In ya je ya turje shi fa yaro in ya koro ka ka gudu, to ya samu banza fa. Amma in ka turje, wallahi shikenan ka sha lafiya. Haka yake. Ku ce masa ya je ya rama, matuƙar ba ya fi ƙarfinsa ba ne. In dai tsararsa ne, ka ce shine kuma kake kuka? Wane ya dake ka? Wata Allah ka je ka rama mana. Ya je ya turje, gobe shikenan ya samu lafiya. In ba haka ba, in ka bar shi zai zama mugun matsoraci. Irin sai an je jihadi aka ce Allahu akbar, sai ya ruga a guje. Akwai waɗansu ma za ka same su kuma, za ka same su waɗansu gulman tsiya. Gulma. Duk abin da ya gani sai ya kawo maki. To dole sai kin ɗaure masa kai, a hana shi. Waɗansu za ka samu kwaɗayi, dole sai kin tashi tsaye. In ba haka kwaɗayin zai iya kai, musamman ga 'ya mace. Komai ya gani yana kwaɗayi, dole sai ka dinga taka masa burki. Otherwise wannan kwaɗayin wani zai amfani da wannan dama ya molesting nashi. Waɗansu kuma za ka same su watan ɗabi'u ne dai daban-daban wanda malamai suka ambata, suka ce dole sai uwa da uba sun sa ido a kansa. Wani za ka same shi rago ne, rago ko kaslan, gashi nan jiki kullum a mace, dole sai ka ɗaure masa abin nan ya zama mai himma. To duk waɗannan suna ga cikin abin da ya kamata a kiyaye, sannan a yi addu'a. Wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Fa idza azamta fatawakkal ala Allah. Allah ya ce in ka yi iyakan naka ƙoƙari, to sai ka bar wa Allah sauran. Amma ka sake ka ce a'a yaro ne, a'a kaza ne, a baka son bacin ransa. Duk wanda ya ce bai son ya ga bacin ran ɗansa, to shi kuma sai ya ɓata masa rai. Allah ya tsare mu. Ya ce wannan ta ce idan mutum Allah ya yi wa mahaifinsa rasuwa, ana bin shi bashin azumi, amma ya yi rashin lafiya da bai san ma me yake yi ba. To malam, shin za a ciyar masa ne ko kuwa za a rama masa ne? Za a rama masa ne. Rashin lafiya wadda ba terminal ba, akwai rashin lafiya da an riga an san ba a warkewa, ko likita ya faɗa, ko kuma an san irin ta ba a warkewa kuma tana hana azumi, to ita ce aka ce za a ciyar. Amma rashin lafiyar da ake tsammanin da a ce ya warke zai iya ranka azumin, to ranka masa a yi. In kuntum marda wa man kana minkum maridan aw ala safarin, duk wanda ya san mara lafiya ko kuma akan tafiya, fa iddatu min ayyamin ukhra, sai ya rama a bayan wucewar kwanaki. Da aka rama masa idan da a ce ya rayu ya samu lafiya zai ranka ne da kansa, ba ciyarwa zai yi ba, to kuma ranka maza ku. A sanya yar uwata addu'a, Allah ya yi mata rasuwa, Allah ya ji kanta da rahama, Allah ya kai haske da ni'ima a kabarinta, abinda ta bari baya kuma Allah ta'ala ya albarkace shi, Allah ya ji kan mamatan mu gaba ɗaya. Menene hukuncin a baka sako ka ba wani, sai kayan abun kaman ya masa yawa shi kadai, sai ka rage wani abu ka ba wani mabukaci? Ba kai ka ci ba, wani ka ba. Shin wanda aka aike da wurin shi yana da haƙƙi? Laifi ne in an ce ka kai ma wani kaza, ka rage ka ba wani. Duk buƙatan wannan da kake so ka ba, sai da izinin wanda ya aiko ka. Sai ka gaya masa ka ce, wane da Allah ga kaza da ka ce in ba wani, amma na ga akwai wani mabuƙaci wanda ya fi shi, ina neman izini in taimaka a bashi wani abu. It just happened to me yesterday. Akwai ɗan uwa Salim ya turo da 50,000, ya ce yana so a rabawa ya sai ni cika Jiya kuwa ɗaya daga cikin malamanka na Islamiyya, Malam Hadisi, ya zo nan. Kaga yana buƙatar taimako ne. Ce to a bashi 20,000. Sai na ce to su kuma suna da yawa ma'aikatan nan. Ya ce to kamar yanzu ƙaro turo 10,000 a ƙara masa. Kaga wannan neman izini ne. Sai na ce masa to tunda yana unguwar akwai iyalan Malam Yusuf, su ma ya kamata a ce an ba su wani abu. Sai ce to a cire a ƙara masu. Kaga 30,000 sun tafi. To ga wannan shine neman izini. In mutum ya ce gashi ka kai ma wane, abun da ya ce ɗin ka kai shi za ka ba shi. In har akwai canji ka nemi wanda ka sani ko kuma shi wanda aka ce a ba, wanda zai wahala ya baka izini. Ko ba haka ba? An ce ka man 100,000 ka ce to wani na ga wani mai talauci in baka 50 ko ya. Allah ta'ala ya shirya da mu. A yi wa ‘yan uwana da ni an rushe musu gidajensu da yawa sun tafi tafsir, ba su zuwa nan aka yi rusau a gida. Ok, suna zuwa sun zo nan aka yi musu rusau a gidajensu, kuma ɓarayi sun kwashe musu kayansu kafin su zo. Da Allah a yi musu addu'a kuma Allah ta'ala ya ba wa yara na mata mazaje na gari. To muna roƙon Allah ta'ala ya mai da mafi alkhairin abin da aka rusa kuma da abin da aka sace. Allah ya ninninka abin da aka sace aka rusa da mafi alkhairin sa ya ba su. ‘Ya'yanki mata kuma Allah ya ba su mazaje na gari. Tace da Allah, I want to do sauka during tahajjud at home, but I'm not a fast reciter. Is there any surah I can be reciting that is equivalent to saukan Qur'ani? Yes, Qul huwallahu ahad three times. The Holy Messenger of Allah said, reciting Surah Al-Ikhlas is equivalent to reciting one third of the Quran. So if you recite three times, you are just reciting the complete Quran. But it's not as the equivalent as you are talking about. You know, the equivalency means the scholars are saying the Quran is classified into three. We have one class that talks about Tawheed. The other one is talking about responsibilities, and the other one is talking about the stories and history of the past generations. So now if you are talking of Tawheed, there is no any surah that contains Tawheed as Ikhlas. So if you read Ikhlas, you have taken one third of the Quran teachings, and that is Tawheed. What is the significance of Al-Qunut, and what is the most appropriate salah and period of making Al-Qunut? Al-Qunut is also classified into three. I mean, long recitation is called Al-Qunut. Standing with calmness and tranquility in prayer is also Al-Qunut. And the prayer itself that is being recited either before Ruku or after Ruku. The one that is being recited before Ruku is the Qunut that was taught by the Messenger alayhi salatu wasalam to Hussein, Hassan bin Ali. Allahumma hadina fi man hadaita ila akhirih. And the other one, the Messenger alayhi salatu wasalam used to do qunut when there is a calamity befalling on the Ummah. And that's the one that we have turned to be being recited after witr in our Ramadan, which is not the one that the Messenger used to recite. The qunut that the Messenger used to do is when there is a calamity and tribulation befalling the Ummah. May Allah subhanahu wa ta'ala continue to guide us. Is there any particular dua that should be made or said in Al-Qunut? There is none. But you can imitate the Messenger alayhi salatu wasalam, most of the supplications he read during his qunut, like Allahumma hadina fi man hadait is included, and there are many of them. Tambaya ta ita ce game da soyayyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ni a fahimta ta ita ce yi masa da'a da koyi da sunnoninsa da yin aiki da abin da ya zo da shi da ƙin abin da ya saba wa sunna. Amma yanzu sai ka ringa gani a status ɗin mutane da masu waƙoƙi suna furta wasu kalamai na soyayya, kai ka ce da common ɗan adam suke magana suke yi. To da Allah haka ya kamata mu so shi ko kuwa? Saboda wallahi in na ci karo da irin wannan Kalaman sai in gani kamar bana ce okay, kuma hakan yana sa ni na ji tsoron kaina. To, kamar yadda ka faɗa, soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallam ita ce da'atuhu fi ma amar, yi masa da'a cikin umarninsa, wa tasdiqu fi ma akhbar, da kuma gaskata cikin abin da ya ba da labari, wa ijtinabu ma naha anhu wa zajar, da nisanta abin da ya hana. Sannan sai suka ce, malamai suka ce, wala yu'badullah illa bima shara, kada kuma a bauta wa Allah sai da abin da manzo Allah ya karanta. Wannan shine soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Any other soyayya da ba wannan ba, to sunan ta bid'a. Cewa kana son Annabi sallallahu alaihi wasallam, to a gan shi a aikace, ko ba haka ba? A aikace ake so a gan shi. Akwai soyayya ta zuciya wadda ke internal, amma kuma me zai bayyana ta shine a aikace a gan kana da'a. Yanzu in kace kai musulmi ne, ya za mu sani tunda baka sallah? Kaga aikin ka shi ya bayyanar da cewa da gaske abin da ka faɗa, eh, lalle gashi nan ya bayyana. Allah ta'ala ya sa mu dace. Wannan ta ce, "Assalamu alaikum, please, what is the ruling in Islam pertaining the emirs marrying more than four wives? Is it allowed? An emir is trying to do that with my sister and I opposed it. I opposed it. And every family members are saying since he had wanted to marry her, okay, wanted to marry her, then she refused. Now she is in her 40s and yet to be married because of the same emir. Prospective suitors will come. When they get to know, they will stop coming. Now he wants to marry her despite having four wives. I just need an advice on what to do according to Allah's will, because family members are blaming me because I refuse to abide by what they said." Well, Islamically, Sunnatically, Quranically, four wives are the only permissible marriage. I mean, Islam does not permit you to marry more than four wives. فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع, either two or three or four. That's the highest you can do. And it happened during the lifetime of the Messenger alayhi salatu wasalam, one of the infidels of Mecca reverted to Islam. He was marrying 10 wives. And the Messenger asked him to divorce six out of them and stay with only four. So you can see, if it is allowed, that man should be allowed to stay with those wives, but he has to divorce them. So I think the emirs are taking it high to themselves. Even during the time of slavery, I mean slavery, when the Western people came, they abolished slave trade and they abolished slavery. Since then, from that time, all the concubines have become normal children and there is no more slavery. So if they are staying with them, they are committing zina. Those four wives are the only Islamic permissible wife. Any other wife that comes is not allowed. So I advise you to advise your sister not to go into this marriage. And whatever he's going to do, let him do it. But Islamically, it's not allowed. What is the status of my marriage? Kindly explain the status of my marriage presently. For the past 3 years, I have not had intimate relations with my husband. We are living happily though, but I'm worried. He usually comes with strong approach and uncomfortable demands, which I try to bear sometimes, but whenever I complain about his overbearing strength and he discomfort and discomfort I feel, he gets angry. Gradually, we both lost interest and stayed away from intimacy, for every other thing is fine with us. Sometimes when I try to bring up the issue, he will hiss and ignore the conversation.
Saying I have a problem because I complain about his approach. For keeping this long without intimacy, what is the status of my marriage? Your marriage is intact. Your marriage is still a marriage. It is your own cup of tea, either to put sugar or salt. If you decide not to have a relationship with your husband, it's fine. The marriage is still intact. Except in a situation where one of you is in need of such kind of relationship and the other party refuses to abide by what he said. If your husband wants it and you refuse to give it to him, then there is a problem. You're offending Allah. The same thing in his own part also. And make sure that it is not going to lead you to offend Allah subhanahu wa ta'ala for committing adultery. Then, alhamdulillah, you can still remain up to 10 years, 20 years, nothing wrong. It is your right that you are given out to him or to yourself. May Allah continue to guide us. But one of the wisdom of marriage is to produce children. And without intimacy, there is no children. And one of the wisdom is to satisfy the desire of one another. If you don't have the desire, it's fine. But if you have it, then there is a problem. May Allah continue to guide us aright. Allah knows best. Ina da, okay, ina ji ƙarshen kenan ko? Muna addu'a.
صلوا على النبي الكريم. محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين وأصلح أعمالنا يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا. نسألك العافية في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في ديننا ودنيانا وأهلنا ومالنا. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا واحفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك اللهم أن نغتال من تحتنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك.